أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan wata mas'ala wacce malami a Sheikh Ahmad Gumi ya ambata a cikin wani ɗaya daga cikin karatuttukansa. Shi me magana ta gaskiya game da abin da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kalli wata mata ya yi sha'awarta? Wannan magana magana ce da Sheikh Ahmad Gumi ya ambata a cikin karatunsa. Ga dukkan alamu yana raddi ne ga Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara.
Ka magana tana can tana tafiya ta wuce, bata san kana nan ba ma, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta bashi sha'awa, amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa iyalinka. Amma buƙatar wani ta'awili ta'awili.
To alhamdulillah, menene fa'idar kawo wannan magana? Sannan kuma me yasa zan yi raddi akan wannan magana? Abu na farko shine na ga wasu 'yan bid'a sun ɗauki wannan maganar suna yayata ta, suna ta yaɗawa. Na ga an sa a shafin Sarki Zaki a Facebook da wasu guraren. Babban abin da suke so su yi tuhuma a kai shine Sheikh Ahmad Gumi ya ce ainihin wato manzon Allah ya kalli wata mace ta bashi sha'awa, ɗaya kenan. Na biyu, ya ambaci cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa. To ban san abin da yake damun mutane ba. Mutane me suka ɗauki manzon Allah ne? Suna so su fake da shubuhohi da wasu abubuwa na son zuciya don su riƙa suka a hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma hakan salo ne daga cikin salon da kafiran farko suka bi wajen sukar manzon Allah. Lokacin da kafirai suka so su karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun rasa ta ina za su soki manzon Allah. Shi akan kansa a shakhsiyarsa ba shi da wani sofa ne da za ka iya kallon halittar Annabi ka aibanta shi, ɗaya kenan. Na biyu, a danginsa, a asalinsa ba shi da wani aibu wanda za ka iya kalla ka aibanta fiyayyen halitta da shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun rasa suka. Na uku, a halayyarsa da ɗabi'unsa kwata-kwata babu wani abu mara kyau da suka sani wanda za su iya aibanta shi da shi, sai dai ƙarya da ƙage. To da suka rasa yanda za su yi, sai suka ce mali hadar rasuli ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani irin manzo ne wannan yake cin abinci yake yawo a kasuwanni? Kaga cin abinci sifa ɗabi'a ce ta 'yan adam. Shiga kasuwa ka siya a siyar ma sifa ce ta 'yan adam. Wannan sifar a kan kanta ba aibu ba ne a wajen ɗan adam. To amma tun da su mushrikai ɗin suna so su karyata Annabi Muhammad, sai suka jingina hakan ga siffar annabta, wato ba zai taɓa yiwuwa a ce manzon da Allah ya aiko yana wannan ba. Wato suna so su ce ba zai yiwu mutum ya zama manzo ba sai ya zama ko mala'ika, in kuma mutumin ne sai yana da ɗabi'u irin waɗanda suke na mala'iku ne, ma'ana baya ci baya sha. Kaga wannan shubuha ce ta ƙaryata Annabi dan suka kawo domin su ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu mamaki idan Qurayshawa sun faɗa domin jahilai ne. To babban abin da zai baka mamaki, ahlul kitabi lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukarwa da mutum komai ba, Allah bai saukar da komai akan dan adam ba. Ma'ana sun kore yiwuwar Allah ya saukar da wahayi akan mutum, sai dai ya saukar akan mala'ika ko wani jinsin daban. Su ɗin da suke faɗin wannan maganar, waɗanda hasara ta rufe musu ido, sun manta annabin da suke tikewa zuwa garas, Annabi Musa, mutum ne. Sai Ubangiji ya tona asirinsu ya musu tambaya, ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, ka ce wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Su sun san Annabi Musa ba mala'ika ba ne, mutum ne. Tsabagen bakin ciki da hassada ne da ƙoƙarin sai sun karyata Annabi Muhammad, sai suka fara binciko wasu abubuwa na mutuntaka da shi za su suka su karyata annabta. To hakan lamarin masu dattin zuciya yake, ire-iren su Abdul Jabbar da makamantansu. Duk lokacin da suke so su karyata wata magana ta manzan Allah ko wata sunna da ta inganta, sai su riƙa jefo shubha a cikin abubuwan da suka shafi shakhsiyar manzan Allah. Yanzu wannan magana da Sheikh Ahmad Gumi ya faɗe ta, magana ce wacce take tana cikin Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim bin Al-Hajjaj, kamar da kuke gani gashi a hannuna, shi ya ambaci wannan magana, a ya kawo wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake ingantacce, kuma za mu yi ta'aliki akai, ba aibu ba ne ba, za mu yi magana akai.
Domin akwai abubuwa da yawa, kamar yadda shi Sheikh Ahmad Gumi ya faɗa, sai an tambayi malamai, su suke da haƙƙin su yi bayani. A hadisi ne mai lamba ta 1403 a cikin Sahih Muslim, babu nadbi man ra'a imra'atan fa waqa'at fi nafsihi ila an ya'tiya imra'atahu aw jariyatahu fa yuwaqi'aha ko fa yuwaqi'uha, wato a fa yuwaqi'aha zai zama wato babin da yake mustahabbi ne ga wanda ya ga wata mace sai ta dan shiga ransa haka, ya ɗan sha'awar ta a ransa, to yayi ƙoƙari ya koma zuwa ga matarsa yan ko kuma zuwa ga kuyangarsa ya je ya sadu da ita. Muslim bin al-Hajjaj, Allah ya masa rahama, yace haddathana Amr bin Ali, shine Amr bin Ali al-Fallas, قال حدثنا عبد الأعلى، شيني يونس ابن عبد الأعلى، قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، أزتو أبو سعيد نكي زتو، عن أبي الزبير، شيني محمد بن مسلم ابن تدرس، عن جابر، دقى جابر بن عبد الله الأنصاري، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى امرأة، cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace. Fa atamra'atahu Zainab, sai ya je wa matarsa Zainab, wa hiya tam'asu mani'atan laha, a lokacin tana ainihin jeme wata fatarta, tana yin jima ne. Fa qada hajatahu, annabi sai ya je ya zakke mata, ya nemi matarsa Zainab, ya biya bukatarsa. Thumma kharaja ila ashabihi, sannan ya fito zuwa ga sahabbansa, fa qala, yace innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin, mace tana tahowa da surar shaytan, wa tudbiru fi surati shaytanin, tana juya da surar shaytan. Ma'ana idan ta taho, shaytan zai hau kan kirjinta ya ƙawata wa namiji ita. In ta juya, shaytan sai ya hau kan bayanta ya riƙa ƙawata wa namiji ita. Shine ma'anar wannan hadisi. Fa idza absara ahadukum ra'atan falyati ahla, idan waninku ya ga wani abu da ya ja hankalinsa ya sha'awa, to ya koma ga matarsa. Fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi, domin wannan zai tunkuɗe, zai juyar da abin da ya ji a ransa. To a wata ruwayar a gaba ya ce domin tana da matarka ma tana da abin da waccan take da ita. Hadisai ne ƙwaya uku al-Imam Muslim ya kawo a ƙarƙashin wannan babi. To abin da za mu ce a nan shine, me hukuncin wannan hadisin? Hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ingantacce domin malamai sun tabbatar da cewa ko da a ce abin nan Abi Zubair Muhammad bin Muslim ibn Tadrus al-Makki yana ɗaya daga cikin masu yin tadlisi, amma kuma wato ko da an ana daga Abi Zubair, akwai maganganu da yawa na malamai game da an ana ta Abi Zubair daga Jabir. Har ma wani daga cikin ɗalibai na jami'a ya yi rubutu akan wannan, ya yi bincike akan ruwayoyin Abi Zubair daga Jabir. Hulasar maganar da malaman hadisi suka fi rinjayarwa, idan aka samu hadisin Laisu bin Sa'ad al-Fahmi, Laisu bin Sa'ad shine wanda ya karɓo hadisin ainihin wato ko Abi Zubair daga Jabir, ruwaya ce ingantacciya, domin Laisu bin Sa'ad ya je wajen Abi Zubair sai ya bashi littafi biyu, a ciki akwai hadisansa. Ya ce har na tafi sai na dawo saboda na san yana tadlisi, na ce gaba ɗaya hadisan da ka ji ne ko kuwa? Ya ce a ciki akwai wanda na ji, akwai wanda na ji a wajen wani na. Ya ce to bambance mun wanda ka ji da wanda baka ji ba. To daga nan gurin duk tun daga nan da ya tantance masa duk abin da ka ji ainihin wato ko Laisu bin Sa'ad ya karɓo daga Abi Zubair al-Makki daga Jabir, to ko da an yi ana ingantacce ne, abin da bai ke da'ifi ne bai ruwaito ba. To kaga wannan ya tsira. Sai kuma abin da yake a cikin Sahihu Muslim, al-Imam Muslim ya riga ya bibiya intiqa na ruwayoyin Abi Zubair waɗanda yawa an ana, ya zaɓo waɗanda sun inganta, ya yi watsi da waɗanda ba su inganta ba ta hanyar haɗa hanyoyin hadisin da diqqa. Ka gani? To wannan sanannen abu ne a wajen waɗanda suke ilmami da ilimin hadisi. Ma wanda ba fannin sa ba ne yace zai magana a irin wannan babin, to zaka ga yana ta samun sakatu da zallat, zai zo ya munanta zato ga addinin Allah. Saboda haka wannan hadisi ingantacce ne, babu iskali a game da shi. Bari mu dawo mu ƙara na tsakanin hadisin da ayar. Shin kasancewar annabi waji dole ne annabin Allah kasancewarsa annabi, ko kuma sharɗin zaman annabi masumi shine kada ya sha'awar wani abu na duniya? Kaga baya ɗaya daga cikin shuruɗul isma. Akwai bambanci tsakanin sha'awar abin da ya halatta kai sha'awa da kuma sha'awar abin da aka haramta maka. Ya kamata mutane su tantance wannan. Shari'ar musulunci bata haramta namiji ya kalli mace ya sha'awar ta karo na farko ba, kamar da maza Allah ya ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, kallo ɗaya lakan nazara, kallo ɗaya ne ya halatta a gare ka. A wata ruwayar manzo Allah ya ce da wala ina ji ya ga Fadlu dan gidan Abi Talib, kanin Sayyidina Ali, lokacin da ya tafi aikin hajji tare da shi, yana goye da shi, sai ya ga wata mata, Fadlu yana kallanta, ita ma tana kallonsa. Fadlu ibn Abbas kenan.
Dan kanin Abdullahi dan Abbas ne, yana kallanta tana kallonsa, sai maza Allah ya juyo da fuskar sa ya kallar da shi can, ya ce wala tutbi'in nadratan nadra, kar ka biyar da kallo kan kallo. Ma'ana na ɗayan ne ya halatta, na biyun bai halatta ba. To na ɗayan da ya halatta, shin ana nufin kai ɗaya kwakwara kamar da ƙala rawi ya faɗi, ko wani abu ake nufi daban? Malamai suka ce abin da ake nufi da kallo na farko ya halatta shine abin da yake unexpected, ba da niyya ba, ba amdan kai ba, ba intentionally ba, a'a, kawai ka juyo sai Allah ya kaddara idan kai fada kanta. To wannan kallon da kai, saboda tasirin ya mace akan ɗa namiji, duk da ba da niyya kai ba, to zai iya tasiri a zuciyarka ka ji wani abu. To wannan abin da ka ji ba laifi ba ne, eh, ba laifi ba ne, domin ba da niyya kai ba. Kamar mutum ne ba da niyya ba ainihin ya daki wani, kaga ai zai ji zafi. To amma kuma za a yi hukunci a ce ya rama? Kaga ba za a ce ya rama ba tunda ba da niyya yi ba. To haka mutum zai iya yin wani abu ba da niyya ba. Misali, kamar mutum ne ba da niyya ba ya taba jikin mace ba da wata niyya ba, sai ya samu jin daɗi ba da niyyar jin daɗin ba. Shin za a masa hukunci da cewa ya yi zunubi a daidai wannan lokacin? Ba za a ce ya yi zunubi ba tunda ba da niyya yi ba, karo aka yi. To da ire-iren waɗannan maganganun wanda ya kamata mutane su gane. Da haka wannan kallon na farko ai ba haramun ba ne. Kuma idan muka koma, shin sharaɗi ne na isma annaba kar su kalli mata su yi sha'awa? To idan ba zai yi wani annabi ya kalli mace sha'awata ba, ta ya za a yi su yi aure kenan? Babu wani annabi da yake aure face sai ya kalli matar da zai aura. Allah ya gaya mana haka Alƙur'ani, ya ce la yahillu lakan nisa'u ba'dahunna walau a'jabaka husnuhunna. Bai halatta ba bayan matanka da ka aura taran nan, Ubangiji ya ce babu wata mace da ta halatta ka ƙara, sai Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna, ko da kuwa a ce kyawun wannan matan ya burge ka, ma'ana ko da ka yi sha'awar su, ma'ana ko ka ga wata mace kyanta ya ɗauki hankalinka, to bai halatta ka ce zan canja ba, in saki wata in canja wata, ko in ƙara akan tara ɗin. Iya wannan shine abin da Allah ya halatta maka ƙwaya taran nan. Kaga kenan annabawa suna kallon mace su yi sha'awar su aure ta, babu laifi. Sannan kuma annabi zai iya kallon mace ya ji irin abin da mutane suke ji, domin wannan sifa ce daga cikin sifat na ɗan adam. Mutum ya kalli mace ya je sha'awar ta, jinsi ne na mutum ya kalli abinci ya ƙayatar da shi, ya je yana buƙatar wannan abincin. Jinsi ne na mutum ya kalli kyawun fuska ya ce ka wane kyakkyawa ne, wane mummuna ne. Baya daga cikin abin da za a aibanta. Abin da ake aibantawa shine mutum ya riƙa kalla da niyyar jin daɗi na shiƙiyanci. Misali, mutum ya kalli macen bisa tsotsayi, ya juyo ya ganta ya kau da kai, kuma can sai shaɗan ya ƙawata masa ya ƙara juyo ya kalle ta. Wannan ba zai taɓa yiwuwa a jingina wani annabi ba a ce ya yi kallo na ha'inci, ba zai yiwu ba. Domin khiyana tana daga cikin, ko da khiyanatul a'yun ce, wanda Allah ya ce ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Ba zai yi wani annabi ya ha'inci na idanu ya je yana kallon mace ba ba tare da mutane sun sani ba, wato riƙa satar kallon wata, a'a, ba zai yi ba. Amma bisa rashin sani, wato mutum ya juyo kawai idan sai ya faɗa kan wata, kuma wani abu ya ɗarsa a zuciyarsa ya sauri ya kau da kai, wannan baya daga cikin abin da ainihin wato ko za a ce ya saba wa shurut na isma. To abin da yasa da kawo maganan nan, ya kamata mutane su gane kasancewar annabi Allah ya sauka masa da wahayi, wannan baya ƙwace masa wasu abubuwa da suka shafi khasa'is na bashariya, matuƙar wannan khasa'is din ba haramun ba ne. Saboda haka ba haramci aka aikata ba, balle wani ya kawo wata shubha. Shi sa annabi ya kwadaitar da sahabbansa ma, ya ce in wani ya ga wata mace ya ji wani abu a ransa ba na ta burge shi, ko ba zuwa ga iyalansa. Kaga a nan annabi ba zai yi takaririn sahabbai akan haramci ba. Annabi Allah ne ya haramta kallon mata, Allah ne ya haramta kuma annabi ya hana. Ta ya za a yi annabi ya ce wa mutane in kun kalli mata ku je ku sadu da naku iyalin? Saboda kallon da yake nufi na halaccin wanda ba da niyya ba, mutum ya juyo sudfatan idan sai ya fada kan wata mace, hakan kuma ya kasance lokaci guda da kallon da ɗarsuwarta a cikin ransa abu suka kasance lokaci ɗaya, to ya gaggauta kau da kai, ya gaggauta kuma koma zuwa ga iyalinsa in har ya ji wani abu. Domin a ɗabi'a ta kallo galibi takan kallo yakan tunkuɗan ɗan adam ya je aikata alfasha. Kada mutum idansa ya faɗa kan wata mace ce to bari in ci gaba da kallo, to in ya ci gaba da kallon daga nan gurin kuma zai iya faɗawa a cikin abin da yake ba daidai ba ne. To wannan ita ce magana ta gaskiya game da wannan mas'ala. Ya kamata mutane su shiga taitayinsu. Yawan kutsawa cikin irin waɗannan mas'alolin ba tare da basira da adalci da hankali da natsuwa ba zai kai ka ga ƙaryata sunna, har ma magana ta bayo ga ƙaryata Alƙur'ani. Tunda can Ƙur'ani ne ya faɗa ya ce walau a'jabaka husnuha, ko ka ga mace ta burge ka, kyanta ya burge ka, bai halatta ba ka ce za ka je ka aure ta bayan tara ɗin nan. Domin kada wani ya ce a A'jabaka ana nufin sha'awar aure, sai Allah ya ƙara da husnu. Kaga sha'awar aure wani zai iya fassara ya ce niyya ake nufi, wato ko da kayan yana kana so ka aure su saboda taimakon su ko wani abu makamancin wannan. To dan Allah ya kore wannan shubhar sai alakanta abin da kyau, ma'ana ko da ka kalle su kyan su ya burge ka. To kenan babu aibu dan wani annabi ya ga wata mace ta kwanta masa a rai yayi sha'awar ya aure ta, babu iskali. In kuma ya ga wata idan sai ya fada kanta ba tare da niyya ba ya kau da kai, wannan ma baya cikin abin da za a ce ya saba sharaɗi na kasancewarsa ma'asumi. Amma game da cewar malam annabi mutum ne kamar kowa, wannan ma tana ɗaya daga cikin shubuhohi waɗanda ake ta yaɗawa ana ta maganganu a kai. ‘Yan bid'a sun jima suna tuhumar ahlus sunna da sun ce manzon Allah mutum ne kamar kowa, tare da cewa Allah ɗin da kansa shi ne ya ce kul, ka ce musu ya Rasulallah, inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku. Sai ya ce yuha ilayya, ana mani wahayi. To cewa an ce manzon Allah mutum ne kamar kowa, wannan rashin sanin larabci ne zai sa wani ya zo yana suka. Duk wanda ya san balaga ya san me ake nufi da alhasr. Akwai alhasrul mutlaq, akwai alhasrul idafi. Yanzu misali a cikin Alqur'ani Allah ya ce wa manzon Allah inna ma anta nadhir, kawai kai mai gargaɗi ne. Shin wani zai zo ya ce annaba ba shi da wata sifa sai ta gargaɗi? Manzon Allah yana gargaɗi kuma annabi yana bishara. Kaga kasancewarsa da Allah ya ce qul, wato inna ma anta nadhir, kawai kai mai gargaɗi ne, ba haka yana nufin gargaɗin kaɗai yake ba, yana yin bishara sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da wasu siffofin ma. Amma me yasa aka taƙaice siffar manzon Allah a cikin gargaɗi? Domin an yi maganar ne a makami na raddi ga waɗanda suke tuhumarsa da cewa ya kifo da sama a kansu, ko ya saukar musu da bala'i, ya halakar da su in ya isa. To wannan yana kishiyantar ainihin wato ko hakikanin wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai na mutuntaka. Domin kifo da sama, sakko da ƙasa, wannan ba sifar ɗan adam bace, aiki ne na mahalicci. To dan a kore waccan shubhar sai aka faɗi abin da shine sifar manzon Allah, ma'ana aka ce inna ma anta nadhir, wato an taƙaice tsakanin siffofin guda biyu, siffar da suke riyawa ta kasancewar annabi yana da ikon da ya kifo sama a kansu, da kuma siffar gargaɗi, sai aka gware ƙwaya ɗaya aka ce shi wannan shi annabi yake da iko a kai, shine gargaɗin. Amma abin da ya shafi saukar da azabar, wannan ba haƙƙin annabi ba ne. Kaga wannan hasrun ne idafi, hakan baya kore wasu siffofin. A'a, duba da abin da mushrikai suke riyawa ne, annabi ba haka yake ba, ga yanda yake. Misali can ba da Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, shi ma ba ana nufin siffar ɗan adam kaɗai kasancewarsa mutum normal shine kaɗai siffar annabi ba. A'a, duba da abin da mushrikai suke riyawa na cewa zai iya saukar musu da azaba ko zai halakar da su in ya isa, in dai shi annabin ne ya musu wannan, dan a ƙaryata wancan, a yi raddi ga waccan da'awa, sai aka yi hasrul idafi, aka ce inna ma ana basharun mithlukum, ai ni ban kasance kamar yadda kuke zato kasancewa ta mai ikon in saukar muku da azaba ba, ko kasancewa ta mala'ika ba, kawai ni mutum ne. Kaga akan siyakin da ake magana ake martani shine dalilin yin wannan hasr din. Ba wai hasrun ne mutlaq ana nufin ta kowace fuska annabi normal ne ba shi da wata sifa daidai yake da kowa ba. Shi yasa da ya tashi sai ya faɗi wata khasisa, wata khususiya ta manzon Allah, ya ce mai yuha ilayya, ana mana wahayi. Shin ni da kai ana muku mana wahayi ne? Ba a mana. Kaga kenan kasancewar an ce manzon Allah mutum ne kamar kowa, duba da abin da mutane suke riyawa ne na cewa zai iya saukar da azaba ko kuwa shi mala'ika ne ko kuwa a'a ba mutum ba ne. Amma duba da kasancewarsa annabi manzo Allah ne zaɓo shi, ya fi kowa. Kaga kenan hatta mu idan muka cewa 'yan bid'a manzon Allah mutum ne kamar kowa, muna faɗi ne a siyaki na martani ga 'yan bid'a da suke nema su mai da annabi Allah, ko suke so su nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne, sai mu ce mutum ne kamar kowa. Ba muna nufin a matsayi da daraja ba, a'a, muna nufin a jinsi, a jinsi ma'ana jinsin 'ya'yan annabi Adam ne. Misali zan ba ku misali yanzu hankalinku zai iya ɗauka. Zan iya cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ɗan Najeriya ne kamar ni. Muhammadu Buhari ɗan Najeriya ne kamar ni. Shin idan na faɗa haka ina nufin matsayin mu ɗaya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Najeriya? A'a, ina nufin cikin sifar kasancewar mu mun yi tarayya a sifa ta 'yan ƙasa ɗaya, amma ta fuskar matsayi da daraja ni talakan ƙasa ne, shi shugaban ƙasa ne. Kaga ya kamata mutane su tantance. To in aka ce game da manzo sallallahu alaihi wasallam qul inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne misalin ku, irin ku, kamar ku, ana nufin Mun yi tarayya da shi a jinsi, irin mu ne a jinsi, dukkan mu ƴaƴan Annabi Adam ne, amma ta fuskar matsayi shi manzo ne, mu ba manzanni ba ne. To irin waɗannan abubuwan da jahiltar hakan shine yake kai mutane ga yin irin waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum ya shek. To saboda haka in an ce manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, ana nufin mun yi tarayya da shi a jinsi, mu da shi mutane ne a jinsi, 'ya'yan Annabi Adam ne. Duk abin da yake gudana akan dukkan ɗan adam na ya ci abinci, ya sha ruwa, ya je kasuwa, ya auri mata, ya haifi 'ya'ya, ya kwanta ya bacci, ya tashi daga bacci, ya sa sutura a jikinsa, ya yi wanka, dukkan waɗannan abubuwan suna gudana a kan mu kamar yadda yake gudana a kansa. Haka da mu da manzon Allah jinsin mu ɗaya ta wannan fuskar, mutum ne kamar mu, amma ta fuskar daraja da matsayi ba irin mu ba ne. To ai mutane ma suna da hankali. Annabi Isa ma da Allah ya tashi wa Kiristoci raddi, da wanda ya musu raddi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wato mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, sai ya ce mai wa ummuhu siddiqa, sai ya ce kana ya akula ni ta'am. Manzo Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo ne. Kaga a nan Allah ya korewa Annabi Isa wata sifa da Kiristoci suke riyawa, shine dan Allah ne. Duba da abin da suke riya cewa dan Allah ne, sai Allah ya kore ya ce ba kowa ba ne face manzo. Kaga hakan baya kore yana da wata sifar bayan manzo din, kasancewarsa dan adam da wasu abubuwa makamanta wannan. Sai Ubangiji ya ce kuma babarsa siddiqa ce, mai gaskiya ce. Sai ya ce kana ya akula ni ta'am, su duka biyun sun kasance suna cin abinci. Allah ne ya faɗa. Me yake nufi da Annabi Isa da Maryam suna cin abinci? Wannan tanqihul manat ne, wata ƙa'ida ce a usulul fiqh. Duk wanda ya san me ake nufi da tanqihul manat, shi aka yi a nan. Ma'ana an yi at-tanbih da abin da yake ahsan, aka kau da kai daga abin da yake shine aqbah. Misali, Allah yana so ya nuna mana da Nana Maryam da Annabi Isa suna kashi, suna fitsari. To ba zai yiwu a faɗi wannan kalmar ba saboda tsaftace mahallin magana ɗin da wanda ake magana da shi da matsayinsa a wajen Allah, sai aka ce suna ci suna sha. Kuma ci da sha yana lazimta me? Mutum duk wanda zai ci ya sha zai kashi, zai fitsari. Ta yaya wanda zai ci ya sha ya kashi ya fitsari za a jingina a ce ɗan Allah ne? Ɗa baya zama sai daga jinsin uba. To kaga a nan duk abubuwa ne Allah yake so ya nuna wa mutane su zama masu hankali, kar su zama mahaukata. Da haka Annabi Isa mutum ne, Annabi Muhammad mutum ne kamar mu, jinsin mu ɗaya, mutane ne, amma ta fuskar matsayi da daraja manzanni ne zaɓo. Saboda haka rashin ilimi da san zuciya shi yake rufewa mutane ido. Muna da haka Malam Ahmad Gumi bai yi laifi ba, wannan magana tana nan a yanda take. Allah Ubangiji ka gyara mana.